Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko abubuwan da suka afku a cikin kowane mako a gaggauce cikin AES, Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka, tare da tsohon gogaggen ɗan jaridan nan a jamhuriyar Nijar, ɗan gwagwarmaya a yanzu Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya, tare da nuna cikakken goyon bayan sa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa duk dai don a gudu tare a tsira tare. To kaji, shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, a yau dai muna 12 ga watan Ramadana, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 12 ga watan Maris shekara ta 2025. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka zai makanta akan shafuka ɗaiɗai har guda biyu, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin komai ya tafi yadda ya dace a lokacin da ya dace, musamman ma a cikin ƙasarsa Nijar. To kaji, a shafi na farko dai Muhammad Ataka ya dawo bisa bikin da aka gudanar a shekaran jiya a fadar Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani, inda aka miƙa masa raskwanan kundin shawarwarin da muhawarar ƙasa ta tsaida, kamar yadda kuke gani dai a yanzu. A cikin filin namu ne Muhammad Ataka ya tuntuɓi ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya, Malam Nuhu Arzika, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga cikin jerin kwamitin da suka gudanar da taron muhawarar ƙasa wacce ta wakana a birnin Yamai, kamar yadda muka sani. A cikin filin Tokaji, Muhammad Ataka ya samu damar tuntuɓarsa, sannan ya ba shi dama ya maganta domin ɗauko tarihin siyasar da aka yi a jamhuriyar Nijar tun daga shekara ta 1991 har izuwa yanzu inda muke a yau. Tabbas za ku ji Malam Nuhu Arzika ɗauke da bayanai daga inda ake da kuma inda za a je a cikin filin Tokaji. A shafi na biyu, Muhammad Ataka ya gangara kan wani makirci wanda ya ce baya ƙarewa, yayin da wani kucece-kucece ɓarke ana neman dole sai an shafawa gwamnatin CNSP kashin kaji bisa al'amarin man fetur a jamhuriyar Nijar. Tabbas Muhammad Ataka ya magantu, sannan yana ɗauke da sautin Dr. Malam Hassan Kadiri wanda ya kawo gudunmawarsa domin makirtattun mutane wanda suke neman shafawa kashin kaji ga wannan gwamnati CNSP mai albarka. Haka shi kansa Muhammad Ataka ɗauke yake da sharhi bisa kan wannan al'amari. Filin Tokaji, masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu domin jin cikakken shirin namu na yau. Fatan mu da yar kullum Allah ya tishe mu alkhairi, ya kuma tsare mu da tsarewarsa, ya kuma suturta mu sutura da'ima albarkacin wannan wata mai albarka na Ramadana. Amin summa amin. Wannan za mu ce a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, Tokaji.
Shukuran. Jama'a, barkanmu da kishirwa. Barkanmu da wannan lokaci, Allah kuma ya bada ladan ibada da ake nan ana yi. Na da shakka a Nijar dai ba sai wani ya gaya mini ba, na san menene ake nufi ga wannan wata na Mars da watan April. Jamhuriyar Nijar, idan dai kai ba cikakken namiji ba ne, ba cikakken mutum mai tsoron Allah ba ne, ibadar tana da wuya ƙwarai da gaske. To amma a ci gaba da yi, ba mai sai Allah, shi kuma a cikin wuya ne ake samun lada. Wannan azumin da muke, Allah Ubangiji ya ba mu ladarsa. Kamar yadda na gaya muku a cikin filin Mulura Magane, babban arziki ne Ubangiji Allahu ta'ala ya bamu wannan ranar da muke kuka da ita, muna ce akwai rana akwai zafi, wasu na neman ta ruwa jallo, Allah bai ba su ita ba. Kamar yadda kuka ji a shekaran jiya ranar Litinin a fadar mai daraja Gerald Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, an yi biki inda ƙungiyar nan da aka girka ta ƙasa ta meƙa masa raskwanal abin da 'yan ƙasa suka tsaida, suka ce da shi za a yi amfani a yanzu nan gaba, abu abin da za a tsaidawa. To kashi wannan bikin Ba zan komo a cikin ababen da aka yi ba saboda 'yan gwagwarmaya abokan aiki na bisa kan wurare daban-daban réseaux sociaux sun ba ku bayani. Abin da zan koma baya bisa kansa shine ɗaya. A lokacin da Abdurrahman Tchiani ya ɗauki alkawalin naɗa mambobi na shi wannan kwamitin, ni dai da nake nesa Muhammad Ataka na yi farin ciki ƙwarai da gaske da jin cewa an zabo ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya wanda ba tun yau bai fara gwagwarmaya. Duk mulkin da aka yi a Nijar ya yi gwagwarmaya, ya yi gwagwarmaya, ya ja hankali, ya huto, ya yi magana, an kai shi gidan kaso, an sako shi. Wannan mutumin bawan Allah kullum yana magana a cikin kafofi masu zaman kansa a Yamai. Ina nufin cewa Nuhu Arzika. Nuhu Arzika mun ji daɗi a lokacin da aka ce yana cikin wannan kwamitin. Sabilin haka ne ban ɓata lokaci ba, saboda irin darajar da Allah ya basa bisa kan irin ƙoƙarin da ya yi a ƙasar Nijar, saboda mutum in ya yi abu ya kamata a faɗi. Nuhu Arzika a yau, ga waɗanda ba su sani ba, ina ji matasa na wanda suka taso yanzu watakila su ne ba su san shi ba, amma idan kuka koma baya kuka bibiya, za ku ganin bidiyo kinsa, za ku ji inda yake jan hankalin magabata tun ba yau ba. Wannan ba tun ba yau ba, tun ba mu kai ba matsayin ma a kama na sojojin Faransa a Nijar, tun lokacin da ma aka koro sojoji a tun ma lokacin da aka yi zaman taron ƙasa. Wannan bawan Allah yana da tarihin jamhuriyar Nijar ƙwarai da gaske a fannin al'amarin siyasa. A kwana a tashi ya yi ta gwagwarmaya, Allah ya kai a yau Nijar muka samu mulki wanda ya kiran wannan zaman taron, sai aka sa shi a ciki. Saboda shine na to za ni kiransa in ba shi fili. Malam Nuhu Arzika ya tuntubo mana kaɗan a cikin tarihi kamin ya ƙare da wani saƙo mai ma'ana bisa kan ababen da muka shi mutane suna kucece kucece. Wai jawabin shugaban ƙasa ya ce a yi gafara, ya kamata a haɗa kai a yi gafara. Nuhu Arzika a ƙarshen magana da zan ba sa a yanzu zai rufe maganarsa da wannan. Yanzu sai in koma gefe ɗaya, Malam Arzika, in baka fili domin ka tuntuno mana abinda wasu matasa suka manta da shi, daga ina muke har muka kai a wannan ranar. Bismillah.
Assalamu alaikum Muhammad Ataka. Na ji tambayar da ka yi kuma zan kwatanta amsar da ya dace in baka. Eh to lalle ranar 10 ga wannan watan da muke ciki, kuma wata mai albarka, watan azumi, Allah ya daidaito suna bin juna. A cikin wannan ranar ce Allah da ikon shi yasa wannan nauyi na ƙasa da aka aza muna, cewa da kwamiti namu da aka kafa domin ya yi jagorancin tahiyar da zaman ƙasa, cewa da Assise National da aka yi domin a da aikin da aka soma da kusan shekara guda da wani abu, da shi shugaba General de Brigade Abdulrahman Tchiani ya kwatanta a nasu nazari, a nasu tunane, a matsayinsu na majalisar ceton ƙasa, suna da hange da tsari da niyyar cewa za su tuntuɓa al'ummar ƙasa gaba ɗaya bisa kan maganganun da suka shahi tafiyar ƙasar nan, abin da ya hana mawuwa gudu, kuma abin da ya hana mutane suke ganin ya cancanta a sake salon tafiya, a bi ƙa'idodi sabi, a bi sabon sharuɗa, a bi sabon salo, domin a ga hanyar da za a yi a aza ƙasarmu bisa turba ingantatta, nagartatta, mai ba mu damar mu gani an sake salon jagorancin tafiyar ƙasarmu don albarka ta shiga ciki. Bayan an yi zaman muhawara na shekarar 1991, cewa da Conference Nationale Souveraine, an yi zama na jaraba tahiyar al'amura shekara kusan 34 kenan da aka yi wannan, mutane dai ba su gamsu ba. An je an yi a waɗe waɗe ka tashi, an yi AFC, an yi zamanin Bare, an yi zamanin Wanke, an yi zamanin Tanja, an yi zamanin Salou Djibo, an yi zamanin Muhammadu Yusuf, an yi zamanin har yau da al'umma tana ci gaba da koke-koke.
Tana ci gaba da nuna rashin gamsuwarta da rashin damuwarta, kuma ana ci gaba da ƙasa a magana ta kasa tahiya. An kasa samun turba ingantatta wadda ta samu a shekara sun wuce 20 da wani abu ma da muka ci gaba da nuna cewa lalle an yi kamar kitso bisa ƙeya. An yi conference national, an tsaida maganganu ingantattu da ya kamata a aiwatar da su, amma sai Allah da ikon shi ya sa mutane ba su amince su aiwatar da abin da aka tsaida ba a wannan muhawara ta ƙasa. Mutane suka maida wannan duka shawarwarin da aka yi, aka maida su gaba dama. Tun zamanin AFC aka yi wannan, suka maida shi gaba dabara, suka nuna su yanzu an zaɓe su da abin da bisa program ɗinsu ne aka zaɓe su, ba bisa sharuɗan conference ba, kenan ba za su aiki da su ba. To kaga inda aka fara samun matsalar ta farko a wannan zamanin, har abin ya kawo rigingimu, cece kuce, cohabitation, wane ne, har ya kai an ka samu jami'an tsaro suka sa bakin su ciki zamanin Bare na shugaban hafsan sojoji na ƙasa. Aka zo aka jaraba tare da shi ma kan shi Bare din, kuma 'yan siyasa suka tauye wa tahiya, suka hana maruwa gudu, har dai ƙarshen ta ma kai har kashin gilla an kai mishi kashin gilla. Kowa ya san da wannan abu ne da wanda bai cikin al'adunmu, amma an yi shi Nijar, an wuce shi. Aka zo aka yi zamanin wanke sata wuce, an ka zo an ka yi zaɓe, Tanja ya zo iko, aka jaraba ganin yadda ake iya tafiya da al'amuran ƙasa a demokradiyance, yaya ne tafiyar take. Nan ma an yi ta gurgunce gurgunce abubuwa da kai dai ga su ga kamar su, amma ana sa ran cewa a wannan lokaci shi dattizancin shi, shi tsohon shugaba Tanja ya sa ya samu dama har aka yi hankulin da ya sa aka yi zama biyu, manda biyu kenan. Har ƙarshen ta ma na biyun mutane suka ce ai yanzu ne ma suka fara jin daɗin tahiya da shi, suna son a ci gaba da tahiya, a nemi hanyar da za a yi a ɗauki wannan. Wannan abun kuma ya kace cekucen siyasa da tashin hankali da fitintunu wanda kowa ya sani. Ƙarshen da sai da mutane suka game kai an kai wannan juyin mulki, an kashi Tanja, an ka kore shi. Bayan wannan kuma aka zo aka yi wannan ƙwanƙwaya na Salou Djibo, shi ma da nan aka yi mai ɗan mai an kai zaɓen da dai kowa ya san gashi kamar shi. Ƙarshen ta aka zaɓi Muhammadu Isu, ya zo cikin wannan wa'adi, ya yi wa'adi biyu. To wannan ne fa mutane kama an sa su cikin wani tashin hankali, idan da mutane sun matsu, sun yi ta kuka, sun yi ta koke-koke bisa abubuwan da ya wakana. To yanzu wannan magana da aka yi na cewa a zo a sake salon, sabon salon tafiya, a diba a gani sabon turbar da za ta ba mu dama ƙasanmu mu shiga hanyar cin gashin kanmu, mu shiga hanyar samun tsari ingantacce, nagartacce, wanda zai ba mu dama mu mutunta kanmu, mu riga ko mutuncin al'ummarmu da mutuncin ƙasarmu, kuma arzikinmu da Allah ya ba mu dama ya mu mallake shi, ya zamanto mu san mu yake faruwa, ba sai mu zan amsa shata ba, sai abin da wanda sun ka ga dama sun ka ba mu. To kaga duka wannan abubuwan suka kawo ƙarshen aka samu zamanin na ƙarshe shine zamanin shugaba Bazoum da aka zo. Kasan deja tun wurin zaɓen shi ma akwai rigingimu da yawa da suka faru, suka wakana. Ƙarshen ta dai an kai a lallaba haka nan, aka ce dai an zaɓe shi ya fara aiki, kuma da aƙidan nan da ya zamanto ba irin wadda al'umma take jira ba ce. Kaga abin da ya zamanto duk in an kai ba daidai ba, abin bai karko, bai nisa. Allah da ikon shi ya kawo hanyar da ranar 26 ga wannan wata na Juli na shekarar 2023 aka samu aka kifar da wannan iko, aka dakatar da shi. To yanzu wannan taron an yi shi, an ba mu, in ce an ba mu aikin cewa mu yi nazarin ganin menene ya hana ruwa gudu cikin tafiyar nan, menene ya kamata a yi domin a yi sake salon tahiya, a kawo gimshiƙai na kirki na gari wanda kowa zai gamsuwa da su, a yi kuma aiki don kishin ƙasa, a sa ƙasa gaba, a mai da komi zancen ƙasa, a mai da komi kishin ƙasa, komi ya zamanto ƙasa gaba, ƙasa gaba da abubuwa kamin a kawo ga zancen wani mutum ko wani gungu ko wani ɓangare can daban.
To wannan aikin Allah da ikon shi ya ba mu dama an samu an yi shi, tunda an yi kusan shekara ana tambayar mutane su yi nazari, su yi tunani, su yi shawarwari, su kawo. An ka zauna an kai raskuna, aka zo aka yi wanga zaman taro na wancan kwanakin 5 inda aka yi aiki da aka gayyato mutanen da suka zaka suka zo, kowa ya zo ya diba da abin da suka haɗi can a can jihohi da wanda aka zo aka yi nan tare da aka yi raskuna. To wani bita aka yi gaba ɗaya kuma wani raskuna aka yi mi aka tsaida. To shine wannan aikin da muka ida shi muka kare shi. A cikin mutane sun shawarwari nagari na nuna abubuwan da ya cancanta ya kamata a yi, in an yi su za su taimaka ma tafiyar da muke yi. To shine wannan aikin an ka kawo shi shekaran jiya aka ba hannu shugaban ƙasa, aka ce to ga aikin yanzu za su kulawa, za su nazari, za su dibin duk shawarwarin da aka yi, duk irin abubuwan da aka faɗi za su diba su gani abun da yanzu kai tsaye za a iya fara shi da wanda sai a gaba za a fara shi da wanda sai an yi tanadi kamin a aiwatar da su da kuma wanda sai yi wani lokaci kamin a yi su. Kenan abun zai ɗauka ɗan shayawa. Shi an har mutane suka shawarwarin cewa wanga tahiya ba zancen riƙon ƙwarya ba ne, zancen tsari ne na sabon salon tahiyar ƙasa. Ya cancanta a ba su wa'adin ƙaramin takadidi wa'adin shekara 5 in hallau bai isa ma saboda akwai wani abun da suka gilmo, to ya cancanta kuma a dibi hanyar da za a yi na a ƙara jalalau. To amma yanzu cikin wannan ne aka ce to yanzu wagga magana a shirai a shi abin da su magabata za su wani. Ai shugaba Tiani to da an kai journée ɗin clôture, cérémonie de clôture le 20, ranar 20 da watan da ya wuce, ya haɗi duka abin da zai haɗi a cikin magana. Ya kwatanta yanzu ya ji irin daidai gwagwadon abin da mutane suka yi shawarwari a kan shi. Yanzu ya ce akwai kingin maganganun da in mutane wanda ba su yi da samun ba da tsakamakonsu ba, an ka ba da jalalon lokacin da za a cewa kwamitin nan da adda wanda zai yin raskuna ya buɗe kunnen shi kuma ya ci gaba da sauraron sauran shawarwari na mutane wanda in za su kawo gyaran huska na kyautata tafiyar, to ya kamata a kula da su, a ɗauka a nan a yi nazarin gaba ɗaya, a yi raskuna, a kawo abin da ya kamata. Amma ai toron nan ya nuna cewa ya ba da haɗin kai ga irin abin da ya ji, ya yarda mutane sun yi nazarin su a matsayin su na 'yan ƙasa, sun yi nasu, vous avez fait votre partition, ni ma za ne nawa sans faiblesse. Ya riga ya faɗi wannan. Kenan yanzu abin da ya wakana shekaran jiya da an ka ce an zo a ba da wannan kundi na duk maganganun da ke ciki, ya yi unhwani da wannan lokacin da muke watan azumi na kwatanta ma mutane a matsayin shi na shugaban ƙasa, uban ƙasa. Shi dole ne ya san cikin zaman duniya ai da malalata da na kirki cikin duk tare na ake. Kuma dole ne sai mutane sun koyi kyautata zamantakewa tsakaninsu, sun sa ƙasa gaba. Lokacin nan ne tafiyar take iya yiwa a yi ta bisa hanya wadda ga zamanto unhwanin kowa da kowa. Zancen cewa a gafarta ma juna, a hankura da abubuwan da suka wuce, ko kuma mutane su ma su kasu yarda abin da aka yi wanda ya bata musu rai ko ya ji musu wani lokaci ya zamanto ya mamaye tunaninsu da hankalinsu da nazarinsu da cinkayensu domin ya hana musu samun damar hangen kirki na lokacin yau, wanda zai ba mu dama yin abin da zai zamanto na ci gaban gobe da na gobe da na jibi. In kullum ya zamanto ana tunana abin da ya wuce, to kenan abin zai zamanto shine zai mamaye nazarinka da tunaninka, sai ya zamanto ba za ka samun dama ku yi hangen abin da na ci gaban yau da kullum ba, yau da gobe. To dan shi ne a nau gani, ba tare da na gama sani da na tara sani da shi ba ko da Allah, amma ina tsammanin abin da yake nuhi ba ce ya ba shawarwarin da aka yi na cewa ya cancanta a yi kaza ko a yi kaza, ya zamanto amsar da ya ba da ne na cewa duka abin da aka faɗi na an yi ba daidai ba, duk wanda an kai ba daidai ba ya je an shi kenan a sa ta wuce, abin da ya riga ya wakana shi kenan ya wuce. Ai shi da kanshi ya san ba a kitso bisa ƙeya, kuma shi ya fara faɗin haka nan na cewa dole a bar ma shari'a ta yi abin da shari'a ya kamata ta yi. To kenan tunda mutane sun nuna haka ne ake fata a ga tafiya ta kama sabon salo, sabon tafiya, Ina fata mutane su yarda kamar yadda suka ce sun ba da amanar yarda cewa wannan ƙoƙari da ya yi, jan ƙoƙari da ya yi na jajircewa, na ɗaukar niyyar ceto ƙasa, ceto al'umma bisa kan abin da ya shaida, abin da ya gani, abin da ya sani, abin da ya fahimta, yasa ya sai da shi na ganin ya cancanta a tsaye da ruwan miya ga tahiyar nan da aka yi ba daidai ba. To shi yasa ya kamata mutane su ma su hankura, su bar mu lokaci lokacin shi, kuma su bari su ga abin da zai wakana. Yau dai kusan wata 20 muke nan ana yi sannu sannu, kuma mutane na ganin abin da yake faruwa. In Allah ya so ya yarda, babu abin da zai kubce ma ƙasa, zai kubce ma al'umma bisa kan sa ƙasa bisa salon ingantaccen salo, ingantaccen sabon tahiya, ingantaccen sabon guri, domin al'ummar ƙasa mu cimma gurin da muka so mu sama gaba, mu sa gaba na mu ga ƙasar mu ta zan ƙasa kyakkyawa, ƙasa mai cin gashin kanta, kusan ƙasashe makwabta abokan tahiya cewa na Mali da na Burkina Faso. Mu da kanmu kowa ya san ba za mu bari mu, ba za mu yarda a bar mu baya ba. Kuma kowa ya ji abin da yake faruwa Mali, yake faruwa Burkina. Mu ma cikin hankalin AES ai babu abin da zai zamanto a ce mu a nan Nijar mu ne za mu yin abin da su waɗancan ba su yi ba. Duk abin da an na alheri da an na kirki da sun kai a can ɓangaren su, to shi ma a nan Nijar muna kokowa koyon wannan abin da an na kirki namu, wanda kuma shawarwari na gari wanda su ma ya cancanta su ɗauki salo a kanmu, su ɗauki misali a kan Nijar, su ɗauki darasi a kan Nijar, su ma haka ne za a ci gaba da tsara wannan tahiya tamu ta ƙasa uku nan da suka haɗa kansu domin su ceto ƙasashen namu kuma su ceto Afirka gaba ɗaya. Haza wasalam.
Madalla Malam Arzika, a sha ruwa lafiya. E to ka san shi wani al'amari 'yan ƙasarmu, ni tambaya ce gare ni to kashi, musamman wai shi idan aka ce shugaban ƙasa fito ce a haɗa kai a yi gafara, haram ne? Akwai hujja da ta ce haram ne a yi gafara, a haɗa kai, a yi cuɗaya juna domin ginin ƙasa, haram ne? To kaji wannan abin duka bai zo ba saboda na san ba irin abin da muke a ƙasar mu illa kafofin watsa labarai na ƙasashen waje. Wannan kalmar na ji ta ne ta huto daga wani sharhi reportage ne da aka yi wata ƙasa watan wato masu wakilan kafofin sashen Hausa daban-daban da ke Yamai. Su ne a cikin maganar su, bana son faɗin kowane ne, suka faɗa cewa ai shugaban ƙasa ya yi jawabi, ya yi kaza, ya yi kaza, amma kuma bai ce ba ya rungume abin da aka ce, bai ce ba duk abin da aka tsaye zai yi shi. Daga nan maganar ta fara fitowa. Yanzu kawai sai ka ji daga bisa kan rezo sosiyo mutane suna ɗauka suna yin abin da ba shi ba ne ba. To kashi shugaban ƙasa ya yi magana ya ce a yi gafara ga wannan wata na azumi, halal ne ɗan musulmi ya fito ya ce a nemi gafara, a haɗa kai. Menene matsala bisa kan wannan? Allah manki. Ni ban ga matsala ba a bisa kan wannan. To amma muna cikin ƙasa a yau wadda kowa ya san ina muka sa gaba. Ne tunda dai duk abin da aka kulla za a samu waɗanda za su samo ɗan kalmomi na Hausa domin su ɓata maganar shugaban ƙasa ko kuma su ɓata jawabin shugaban ƙasa. To baya ɓatuwa abin da Allah ya tsaida kai ɗan adam, billahi allazi la ilaha illa kai kaɗan. Na saurari jawabin shugaban ƙasa, ban ji ba wani abu da ya sha bamban da abin da ya ce a lokacin da ya rufe zaman taron a Santar Mahatma Gandhi. Ban ji ba. Lokacin da ya ce na karɓi duk ababen da kuka ce, in sha ma Allahu ni zan yi nawa, kun yi naku, ku sa mini ido ku yi kallo. To kuna tsammani a yau zai sake magana? To kashi Allah Ubangiji ya shirye mu, ya shirye mu, amma yaƙi bai kare ba. Eh, bai kare ba, saboda muna nan har yanzu kulliyomin za a samu waɗanda za su fitowa bisa rezo su huddo kalmomi na cewar Cani ya ce kaza, ya ce kaza, ai ba za a yi kaza ba. Mu yanzu muna cikin lokaci na ginin ƙasar mu, kada a maida mu baya. Ku sa masa ido, ku ga abin da zai yi, yahi, kuma ku kama masa, ku haɗa kai. Ba abin da ya yi mana a yau mu haɗa kanmu, Mu goyi bayan wannan bayan Allah, shi kaɗai ne zai tsira da mu. To kashi. Ta hanyar nan ce, shafi na da biyu, kamar yadda kuka sani, makirci bai karewa. A yau mu ne Nijar za a ce wai idan kuka dubi kafofin watsa labarai na Turai a yau suna fiddo bidiyo, ai gashi a jamhuriyar Nijar akwai matsalar mai essence, ga yanan yayi ba essence, motoci sun yi jeri. To ai komi da dalili. Nijar muna da matatsan mai. Idan kuka ga mai an yi rishinsa a inda ake shan mai station, ruwa baya tsami banza, a bincika a gani me yasa. Ku tashi ku azama Sonidep cewar ita ce bata kawo mai ba, alhali akwai makircin da aka kulla, akwai ababen da ake yi. Wanda yanzu zan nemi taimakon Dr. Hassan Kadiri a can Tawa, za ku ji abin da zai faɗi. Yana da ma'ana makircin da ake mana a Nijar domin a shafa kashin kaji ga fuskar wannan bayan Allah CNSP, abin baya da iyaka, ana nan ana yi. Dr. Bismillah.
In ba kuma ba, a watannin baya kullum magungunan da suka yi da tsohin bidiyo da suke ɗaukowa na yaƙe-yaƙe da kashe-kashen da an kai a baya, sai suna ɗorawa suna nuna suna ci a cikin Nijar na zamanin wannan mulki na majalisar ceton ƙasa CNSP. Sun gaji, Allah ya gajishe su, sun gaji sun bari, saboda duniya ta fahimci ƙarya na su kai. Yanzu kuma sun komo misa mai yayi tsada a Yamai. To dalilin da yasa isan sai ya bace a cikin babban birnin Yamai, kun da ji labaru. 'Yan siyasa sun daɗe suna yaudarar al'umma. 'Yan siyasa sun daɗe suna cutar talakawan Nijar. Ana ɗaukar permis na station ana ba 'yan siyasa, suna gina station, ana bulbulo musu man talakawa suna sayarwa, suna cin guminsu. Suna gwanan talakawa, suna dariya, suna kyakkyatan dariya. Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani, President de la République du Niger, sun ka ci ba su raina da haka nan ba. Ba station da za a ƙara bulbula ma mai sai ta biya bashin da ake biyan ta. Wannan aiki ya yi kyau, haka ake son jagoranci da adalci. Kar a ci amanar talakawa, kar a cuci talakawa. To wannan shine dalilin da yasa aka gani wasu istasankin ne cikin babban birnin Yamai suna da mai, wasu ba su da mai. Saboda mi? Saboda dama masu istasankin ne bulbula musu mai ne ake yi, suna cin karansu babu babbaka. Suna yi wanda suke so, suna wani da dukiyar talakawa. Yanzu gwamnati ta jiyo kansu ta ce bata raina ba. Ita dai tare da jagorancin majalisar ceton ƙasa CNSP sun ci ba za a cuci talakawa ba. Da haka duk istasankin da ke son a bulbula mata mai ta saida, to shi bulbulu kuɗi ga asusun gwamnati. Wannan shine mataki na farko. Na biyu, sai ta haushi a birnin Tawa, a Agadas, a Arlit, wai mai yayi tsada, jika 3 ake saida shi. Ba mu taɓa tamsa musu ba, saboda mun san ai kuna kun ka sai da mai 3000, 2000, 2500. Kuna karnan farauta 'yan siyasa. Ai ba gwamnati ce ke sai da mai jika 3 ba. Shi yasa muka kalubalance ku muka ce ku tai ku ɗauko kwantar kaf na Nijar, duk inda aka sai da man ƙasar Nijar litir ɗaya ko da dala 100 na. Ba ɗari ba san mana ba, to ko da dala 100 na ɗauko kwantar a nuna muna. Wai sai wasu dambalalli daga cikin karnan farauta 'yan siyasa sai suna ce ai ba station na ba ga hannu. To wani na ya ce a sai da mai ga hannu jika 3? Wacce? Ai kuna ke sai jika 3. Saboda dambalancin ku da wawancin ku da rashin zuwa makaranta, kuna ganin wai za ku iya ɓata abin da Allah ya gyara. Wallahi wawanci na ka sa tunani ga ranka na kana iya ɓata abin da Allah ya gyara. Majalisar ce ta ƙasa CNSP, Allah ne ya kawo ta. Allah ya kawo mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, zamna bisa kujerarka. Haka Allah ya ga dama. Babu mai yi sai Allah, kuma babu wanda ya sai in ba Allah ba. Ƙarya na komai ba su iyawa. Kai ne riƙe Allah.
Masha Allah, Doctor. To kashi. Al'amarin mai, ita da kanta ma'aikata ina ji ta Sonidep, ai ta fito ta yi magana. Ta fito ta yi magana. Yanzu ku koma baya kaɗan ku duba. Kuna tuni a kullu yomin aka gwada muku irin abin da ake nan ana yi na tabbatar da kwanciyar hankali, na kawo ƙarshen ta'addanci da fasakwabrin mai da ake nan ana yi. Kun mance da haka? Kun mance da operation tsaron ƙasa?
Kuna tune da operation tsaron ƙasa wadda duk jihohi suke nan suna yi kullu yomi? Idan aka nuna muku a cikin talabijin aka ce operation tsaron ƙasa, ba ku ganin mai, ba ku ganin jirkar jirkar na mai gasu nan da yawa da ake ta kamowa kullu yomin sai an kamo. Wannan man da ake sata ana tahiya shi ne ake siyowa ana saida ma mutane, ana huɗu ana abu. Yanzu wannan an tsaida, kuma Sonidep ta faɗi mai na fasa kwabri an tsaida shi babu. A da a cikin kashi 100, kashi 22 man fasa kwabri ne mutane suke amfani da shi suna saye kan titi. An liƙe babu. Yanzu kowa hanya ɗaya ce, hanya ɗaya ce, ita ce station d'essence. Kenan shan mai ya ƙaru, shan mai ya ƙaru fiye da yadda ake tsammani. Ita da kanta kamfanin da ke fuddo mai, ai mun ji labari Sora sun fuddo sanarwa sun ce su fa suna fuddo mai gaskiya ne, daidai ne. Amma kayan da doktor ya faɗa muku yanzu, kulliyomin akwai hanyoyi da ake bi. Ni na ji wani labari ma wanda aka ce min wai a cikin garin Yamai akwai wasu taksi, wai wasu taksi in suka ɗauko mutum sai su ƙara kuɗi, su ce wai a'a mai ne babu, saboda yau mai da babu da ka je ka saye shi an ƙara mishi kuɗi. To kashi da ka je ka saye station, ka shiga layi, ka saye shi da tsada a station, kai ɗan takasi ka ce ma mutum sun ƙara kuɗi. Ni fa na shi labari, ni fa ina da iyali fa Yamai, ina da iyali Yamai fa, na yi kira fa an ce mana ai yanzu taksi ma an ɗauko yara daga can daga taksi ta an ƙara kuɗi wai ba mai. Taksiman lokacin azumi jama'a, lokacin neman lada, ka je ka siyo abu normal ka zo kana ƙarawa, ko kuma ka zo kai ɗan taksi ka ƙara wa mutum da menene, alhali ka siyo essence kinga normal station de essence. Lalle ka ɓata lokaci, ka ɓata lokaci kana cikin layi, amma an saida maka shi daidai yadda ya kamata. Ta kaka za ka zo ka kara ma wani dala 2 ko 10 ko dala 10 a bisa. Magana da gada na yi, mutum ya kai huɗu, biyar, shidda da suka kira da suka gaya mini sun ɗauki taksi, an ce sun taksi man ya ce musu wai essence ya yi wuya, gashi an ƙara musu. Jama'a, mu yi tsoron Allah ga wannan wata, mu yi tsoron Allah. Kuma Dr. Kadir ya yi da magana, abinda Ubangijin Allah ya tsaida ko kai wane ne baka iya komi. Da na yi kallon talabijin na ƙasashen waje ana nono hotunan Niger, wai akwai jeri, akwai matsalar man a Niger. Abin mamaki yake bani, ba sa nuno hoto na alheri ko ɗaya, suna jira abu kaɗan da a ce Niger ai an yi kaza, an yi kaza, amma idan an yi alheri ba a faɗi, ba a faɗi ko kaɗan. Zan tsaida a nan. Ranar Sudu ku tarbe ni a filin Mu Lura Mu Gane. Ina ɗauke da sharfi daban-daban bisa kan labaru daban-daban. Allah sa an gane. Allah Ubangiji kuma ya sake sada mu a ranar Subdu a bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Muhammad Ataka daga nan Amurka ke cewa salamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.